Bai fyaɗe da ake tare yara ƙanana ko aiken yara an kai ana musu fyaɗe a cikin daji ko a wurin tallace-tallacen to Allah muna roƙon su su ji tsoron Allah su bari. Sannan wannan gwamnati da muke ciki, gwamnatin Ƙauran Gwandu, kowa san gwamna ne mai adalci, mai bi ma kowa haƙƙi ne. Ya ɗauki ɗamara cewa duk wanda aka kawo shi ya yi ma yarinya fyaɗe, wala ba da gaggawa ba zai ɗauki matakin da za a yanke mai hukunci na zama gidan yari. Saboda haka mutum da ɓanna ma iyali ne suna kada iske shi yaro na ko aure bai yi ba, an gan shi gidan yari, ya yi rayuwa gidan yari, ya ɓanna ma rayuwa ce, ya ɓanna tsarin rayuwa ce kwata-kwata. To saboda haka kamin hukuma ta kai ga kama su, su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su daina wannan abu da suka taron yara suna musu fyaɗe. Sai mun samu goyon bayan al'umma ta jihar Kebbi. To Allah ina kira ga mazaje su ji tsoron Allah su daina fyaɗe. Sannan kowane mutum bai fata a wa ɗiya ce ko ƙanwar shi ko mahaifiya ce ko wata 'yar uwa ce. Don akwai zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo wurin manzo Allah ya ce, "Ka bani dama in yi zina." "Don me da kace haka?" Sai ce shi yana son ya yi zina. Sai ce, "Kana tunanin za ka iya bari a yi da ɗiyarka?" Ya ce, "A'a." "Za ka bari a yi da matarka? Ka so a yi da mahaifiyarka?" Kuma su ma wasu uwaye ne, wasu ƴaƴan wasu ne. To don Allah su rage abubuwan ga yadda za mu samu ƙarin nasara ga irin ayyukan da